Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labaran.
To Aisha, Isra'ila ta kaddamar da wani harin makami mai linzami a Iran da asibahin yau Juma'a. Ƙungiyar ƙawance ta NATO na kan shirin tura ƙarin makaman kare sararin sama ma Ukraine. Sannan wata gamayyar majami'un ƙasar Botswana ta bayyana adawarta da yunkurin shigar da 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo a dokar ƙasar.
To, kanin labaran kenan. Idan muka koma ɓangaren rahotanni kuma, za a ji irin ra'ayoyin da masana shari'a da sauran al'ummar jihar Kogi suke bayyanawa yayin da ake ci gaba da bibiyar batun samaman da hukumar EFCC ta kai wa tsohon gwamnan jihar Alhaji Yahaya Bello.
An tuhume ka cewa ka yi sata. Abin da ya kamata ka yi shine ka je wajen hukuma. In ba ka yi sata ba, za a tambaye ka. Ba dole ba ne a kulle ka ko wani abu. Amma abin da ya faru jiya ya nuna cewa idan an ce kare na so sunan takalmi, ina so ya doka.
Sannan muna da rahoto akan wata daɗaɗɗar kasuwa wacce ta shahara akan harkar dabbobi a Gawi da ke yankin Afirka ta Tsakiya da irin koma bayan da ta fuskanta sakamakon rikicin 'yan ta'adda a yammacin Afirka a shahararriyar kasuwar dabbobi ta ƙasa da ƙasa da ke Gawi. Yau shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara kan gabatar a duk ranar Juma'a zai mai da hankali ne akan tasirin saukar farashin dala a Najeriya da kuma rikicin cikin gidan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Bayan nan kuma za mu kawo muku nasihar Juma'a albarkacin wannan rana ta Juma'a. Amma fa duk wannan sai bayan mun sha fara da shan labaran duniya kashi na farko.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Isra'ila ta kaddamar da wani harin makami mai linzami a Iran da asabahin yau Juma'a, a cewar kafafen yada labaran Amurka waɗanda suka danganta bayanin ga wasu jami'an Amurka da suka sakaya sunayensu. Rahotannin na kafafen yada labarai na ABC da CBS da NPR ba su bayar da wani ƙarin bayani ba game da inda aka kai harin da kuma abin da aka auna a harin. Wani mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya gaya Muryar Amurka cewa bai da ta cewa a halin yanzu game da rahotannin na kafafen yada labaran Amurka bayan misalin sa'a guda da samun rahotannin. Kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran IRNA ya ce an ɗana makaman tsaron sararin sama a larduna da dama na jamhuriyar ta Musulunci. A halin da ake ciki kuma, a jawabinta ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya jiya Alhamis, kwanaki 2 kenan bayan wani gagarumin hari da ta kai kan Isra'ila daga ta sama, Iran ta ce dole a hana Isra'ila ci gaba da ɗaukar matakin soji kan abubuwan da suka jibance mu. Muddin gwamnatin Isra'ila ta yi amfani da ƙarfin soji wajen keta ɗiyaucinmu, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta yi jinkiri ba ko kaɗan wajen amfani da damar da take da ita tun asali ta mayar da gagarumin martani don ta yi da na sanin abin da ta aikata, a cewar ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahi. Isra'ila dai ta yi gargaɗin cewa za ta mai da martani ma Iran, wato martanin harin makami mai linzami da jirage marasa matuƙa wanda ta kai ranar 13 ga watan Afrilu. Gwamnatin Iran ta ce harin da ta kai ramako ne na wani hari da aka kai kan ofishin jakadancinta da ke Damasku, babban birnin ƙasar Siriya, a watan nan na Afrilu, wanda take zargin Isra'ila da aikatawa. Ƙungiyar ƙawance ta NATO na kan shirin tura ƙarin wato makaman kare sararin sama ma Ukraine, a cewar Sakatare Janar Jens Stoltenberg jiya Alhamis, yana mai nuni da cewa Ukraine na matuƙar buƙatar makaman kare sararin sama ɗin. Mun tattara bayanai game da nau'ukan makaman kare sararin sama da muke da su a NATO, kuma mun mai da hankali ne kan makaman tarwatsa makamai masu linzami samfurin Patriot, kuma muna haɗa kai da abokan tafiya don ganin sun tura wasu daga cikin makamansu zuwa Ukraine, a cewar Stoltenberg. Ya yi wannan bayanin ne a taron ministocin ƙasashen G7 a ƙasar Italiya, wanda ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ma ya halarta.
To, kafin mu kawo muku sauran labaran, zamu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya, inda masana al'amuran shari'a da masu ruwa da tsaki suke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan yunkurin damƙe tsohon gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello, wanda jami'an hukumar EFCC suka kai samame gidan shi, sai dai kuma ya silale daga bisani.
Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari yana ɗauke da ƙarin bayani.
Al'ummar jihar Kogin Najeriya da ma masana harkokin kundin tsarin mulkin Najeriya na ci gaba da yin tsokaci akan dambarwar da ke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kogin Alhaji Yahaya Bello da kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, wato EFCC. Hukumar ta EFCC dai ta cafke tsohon gwamna Yahaya Bello ne a gidansa da ke Abuja, bisa zargin yin sama da faɗi da naira biliyan 84 a lokacin da yake gwamnan jihar Kogin. Rahotanni dai sun nuna cewa Yahaya Bello ya kuɓucewa hukumar ta EFCC ne bisa gudunmuwar da ya samu daga gwamna na Kogi mai ci yanzu, wato Usman Ododo. Mr. John Aduku ɗan jarida ne da ke zaune a birnin Lakwaja. Ya ce buƙatar al'ummar jihar Kogi ita ce su samu adalci daga tsohon gwamna Yahaya Bello.
Kowa ya gani abin da ya faru jiya. Kai an tuhume ka cewa ka yi sata. Abin da ya kamata ka yi shine ka je wajen hukuma. In ba ka yi sata ba, za a tambaye ka. Ba dole ba ne a kulle ka ko wani abu. Amma abin da ya faru jiya ya nuna cewa idan an ce kare na sun sunan takalmi, ina so ya doka. Saboda haka, me yasa ina gudu daga wajen hukuma? So abin da mu muke nema shine a mana adalci.
To shugaban jam'iyyar APC a Lakwaja, Alhaji Mai Kuɗi Bature, ya ce a iya sanin su babu wani laifi da Yahaya Bello ya yi ma 'yan jihar Kogin. Sai dai masu yi masa bita da kulli irin na siyasa.
To a Kogi babu koko da ya bata a Kogi, babu rufo da aka ce kuɗi ya bata. Su suna nema dai su toza tashi, kuma Allah bai toza tashi ba.
Na'am, amma wasu na ganin ba ku bari ita hukumar nan ta yi bincike, tunda bincike ta ce tana yi har a kammala, idan an wanke shi shikenan, maimakon abi da ƙarfi haka.
Ba ƙarfi ba ne. In aka yi bincike a jihar mutane, sai ka bari in an kawo ƙara daga jihar. Waye ya kawo ƙara wajen su cewa lallai kuɗi 84 biliyon ya ɓata a jihar Kogi?
Tuni dai masana kundin tsarin mulkin ƙasa a Najeriya ke ganin lamarin da ke tsakanin hukumar ta EFCC da Yahaya Bello akwai buƙatar yin taka tsantsan. Barista MB Shehu Kagara lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
Kama shin da aka yi kuma ya gudu koda da taimakon wani ko shi a ƙashin kansa izgilanci ne a shari'ance, kuma bai dace ba. Tun komin girman sa a ƙasa, shari'a ta yadda ta fi ƙarfin kowa, komin girman mulkin sa.
Na'am, to yanzu akwai wani abin yi koko dai kawai a jira dai a ga abin da hukunci zai yi?
Abun yi shine a shawarce a bi umarnin wannan kotun ta Abuja da ta kama shi da shari'a ke a gabanta. Amma idan kuma shi bai gamsu da wannan hukunci da kotun ko oda da kotun Abuja ta bayar ba, sai yana da dama ya ɗaukaka ƙara a kotun sama. Shine kawai abun yi.
A yanzu dai al'ummar jihar Kogin da ma sauran 'yan Najeriya na ci gaba da zuba idanu domin ganin yadda za a kwashe a tsakanin tsohon gwamnan Kogin Yahaya Bello da kuma hukumar ta EFCC. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida na Batsari da wannan rahoto. Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, wata gamayyar majami'un ƙasar Botswana ta bayyana damuwarta kan yunkurin majalisar dokokin ƙasar na baya-bayan nan na kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar don shigar da 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo. Ministan harkokin fadar shugaban ƙasa Kabo Morwaeng shine ya gabatar ma majalisar ƙudurin dokar don yin karatu na farko shekaran jiya Laraba. Abraham Kedisan, wani fasto a majami'ar Apostolic Faith Mission, ɗaya daga cikin majami'un da ke adawa da shirin kwaskware kundin tsarin mulkin ƙasar, ya ce.
As the Apostolic Faith Mission in Botswana, we express our grave concerns regarding the tabling and ultimate
Ya ce mu 'yan majami'ar AFM ta Botswana muna masu bayyana matuƙar baƙin cikinmu da gabatarwa da aka yi da kuma niyyar yin muhawara a majalisa kan waɗannan sauye-sauyen ba tare da jin ta bakin jama'a ba. Waɗannan tanaje-tanajen na barazana ga tsarin rayuwarmu ta Kirista da dimokuraɗiyyarmu, kai da ma ƙasarmu kamar yadda muka santa shekaru aru-aru. A ƙarshe, Da alamar al'adar nan ta wasu masu alaƙa da China waɗanda ke kutse a yanar intanet da sukan kutsa cikin wasu kwamfutoci da yanar intanet da ke da nasaba da ɓangaren tattalin arzikin Amurka, inda sukan fake har sai wata damar tafka barna ta samu, ta magabaci kutsen da 'yan China suka yi a farkon wannan shekarar, har ta sa jami'an Amurka suka yi gargaɗi. Shugaban hukumar bincike ta FBI Christopher Wray jiya Alhamis ya ce yunkurin da gwamnatin China kan yi na yin kutse a muhimman madafun rayuwar Amurka saboda nan gaba ta kaddamar da harin yanar intanet tun wajen shekaru 10 da suka gabata ta fara. Tun a shekara ta 2011 masu kutsen intanet a madadin China suka laɓe a wani matakin farko na kutse don nan gaba su kai hari ma kwamfutocin kamfanonin mai na Amurka, a cewar Wray ga wani taron a wato kan tsaro da aka shirya a jami'ar Vanderbilt da ke Nashville, jihar Tennessee.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, to rahotonmu na biyu kuma zai kai mu ƙasar Kamaru, inda kasuwar ƙasa da ƙasa ta Gawi, wacce a baya ta kasance abin alfahari ga ɗaukacin yankin Afirka ta Tsakiya domin irin tasirin da take da shi a matsayin kasuwar dabbobi mafi girma a nahiyar, inda ƙasashe da dama kamar su Sudan, Chadi, Najeriya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suke zuwa sayan dabbobi. A yau kuwa tana yunkurin farfadowa ne sakamakon yaƙin da 'yan awaren ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ke yi. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Rabiu yana ɗauke da cikakken rahoton.
Wannan kasuwar dabbobi da ta kasance a tsakiyar Savannah a kuma shiga garin Gawi abin alfahari ne ga dukkan ma'abotan Afirka ta Tsakiya, Sudan, Najeriya, Mali da kuma sauransu. Rashin tsaro ya mayar da wannan wurin tankar sansanin masu garkuwa da mutane da wasu 'yan ta'addan, abin da ya tsoratar da mahalartan ya kuma watsa su. Abdurrahman Labi, magajin garin, gani yake cewa.
Ngawi a un marché international de revenait du Soudan, du Tchad, de la Centrafrique.
Gawi na da kasuwa na ƙasa da ƙasa wacce ke karɓan 'yan kasuwa daga ko'ina cikin Afirka.
C'était un grand marché.
Ngawi, wanda ya taɓa sanya al'ummar ƙasar alfahari domin ana ɗaukanta a matsayin wani lungun aljanna saboda kasuwarta. Garin ya kasance cikin wani tsauni da ke daura da garuruwan Digol, Buwar, Bukaranga da suke Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kasuwar ta lalace ne a dalilin firgici da suka tsinci kansu ciki wanda ya biyo bayan yaƙin da ke faruwa a makwabciyar ƙasar Central Africa. Maina Kulanya shine wakilin ma'aikatan dabbobi, ya ce.
Le marché, il y a plus grand chose. On essaie de faire à peu près, on essaie de faire à peu près.
Bata kasance kamar da can ba, muna da ƙoƙari ne.
On essaie de faire
Amma za ku iya tarar da nau'in shanu kamar na Borori, Jafu, Bokolo da kuma Gudali.
Il y a les races Goudali, la Mbororo, même les races Bokolo.
Gabanin zuwan 'yan kidnapper, tattalin arziki na tafiya sosai.
Le marché avait même si tu viens avec combien de millions, tu vas prendre le nombre de bétail que tu veux.
Kasuwar Ngawi na da abin mamaki duban yadda da can zaka zo da maƙudan kuɗi kuma kaga ka koma kana cikin farin ciki saboda buƙatar ka ta biya.
On peut même parquer 5 000 têtes de bétail ici, dans les 5 000 têtes de bétail, 5 000 têtes de bétail tu vas ici, avec combien d'argent tu vas prendre le nombre de bétail que tu veux.
Amma saboda matsalar rashin tsaro da kuma rashin zaman lafiya, duk wannan al'amarin ya ja da baya, ya sa wato komai dai bai tafiya an dare yake so.
On peut même parquer dans les L'insécurité a baissé tout ça.
Tun lokacin da rundunar shiga tsakani cikin gaggawa ta kafa sansaninta a Ngawi, zaman lafiya ta tabbata, tattalin arzikin yankin ya fara farfadowa. Duk da haka, kasuwar dabbobi ba ta da ƙarfinta na da can, tana farfadowa ne sannu a hankali. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré, cibiyar Adamawan Kamaru.
An gaida Muhammadu. To kada a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Sannan ana iya sauraron mu a Nijar a tashar mu ta VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa adireshin mu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 15 na dare.
Ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da ke alfahari da ɗumurin ɗumbin masu saurare. Shiri na 166 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin duk al'ummar da ke cikin damuwa sun samu damar da za su murmure. Mai yiwuwa kuma neman murmurewar amma fata tattalin arziki a jihar Kaduna ce ta sa Masar dokokin jihar Kaduna ta ce za ta buga binciken bankaɗo bashin da aka ciwo jihar Kaduna da ce akwai dai alamun zure. Mai magana da yawo Masar dokokin jihar Kaduna, Honorable Harry Mara, da takwaran shi ne suka baje bayanin bankaɗo bashin da suka ce ai ya zama wajibi idan dai ana son abubuwan da suka tikke su warware.
An ciwo basussuka, har bashi da aka ci ma yana hana mu ayyuka, biyan albashi ma da ba don irin gwamna da muke da shi ba da za a samu damuwa. An karbo kuɗaɗen nan ba iya an yi ayyukan ba, yau muna ta biyan ba da ma an gama ayyukan da aka ci zai kagan ko da mai wahala da muke sha za mu san ga yanda aka sa kuɗi. Kuma mu ba magana PDP ba ne ko APC, magana in an zo na lafiya jiya nan kowa zai zo na lafiya.
Sunana Right Honorable Mugu Yusuf, ni ne ina wakilce mutanen Kaura. Wannan lamarin da ya faru yau da na moving wannan motion ta zama ne don mu cika aikinmu na yan majalisa. A matsayina na chairman na Public Accounts Committee, na gan ba wanda ya fi cancantawa ya move wannan motion domin a samu a duba wayannan ababen. Idan aka samu kuɗaɗen nan an ci su ne, wanda ya ci ya mayar. Idan contractor ne an bayi kuɗi bai aiki da ya kamata ba, ya mayar. Idan individual mutum ne ma da ya ga ya isa, a dawo da shi ya mai da kuɗaɗen domin a samu jihar mu Kaduna ta samu ci gaba.
Sai da kuma ta hannun daman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i, Hajiya Aisha Galadiman da aka kama ta bara bayan fitowa daga inda take a tsare.
Wato abin da ya faru, ina zaune ranar 14 ga watan 5 shekara ta 2024 a gidana can cikin ɗaki, wanda ko kaya ba da shi a jikina, daga ni sai zani. Kawai sai na ji faɗo mutane a hankali na, sai ya tashi, ina dubawa sai na ga jami'ai ne a shi na DSS mutum huɗu. Kawai ɗaya haka ya riƙe min nan ka faɗa da hannuna, kawai ya fara suka fara jana. So akwai yan wani a ciki suka ga cewa bai dace, su ce ku tsaya ta sa kaya mana, ku tsaya ta sa tsaya ko ina sun tsatsaya da bindigu, sun yi redi da motocin su kusan guda uku, yadda kasan sun zo kama kidnappers, ga kidnappers suna sace yayan mutane a makarantu. So haka suka ɗauke ni suka tura ni a cikin mota a wulakanci.
Wai amma tsantsa, Hajiya Aisha, menene kika ce ne ya ja miki wannan?
So abin da nace, suka ɗauko mu daga baya bayan sun gama cin zarafi na da na constitution na ƙasa da ya bani dama a faɗa albarkacin baki, sai suka ɗauko wasu 'yan tsararrun takardu cewa wai na yi postin can Uba Sani ya ji tsoron Allah, Allah ya ba shi jihar Kaduna, haƙoƙin al'ummar jihar Kaduna yana kan shi, saboda haka ya ji tsoron Allah ya kiyaye haƙoƙin jihar Kaduna, ana sace mutane ba a na ce to ai wannan da na faɗa ni na faɗa, da abin da suka ɗauko suka cancan ni na faɗa. Wani ce tabbas ko na maimaita ko ban maimaita ba, haƙoƙin mutanen jihar Kaduna yana kan Uba, saboda yayi rantsuwa da Qur'ani zai kare haƙƙinsu da dukiyoyi da rayuwarsu. Na yi magana cewa Abu kullum yana Abuja, na ce yana Abuja, ya ki zama a jihar Kaduna saboda ya zauna a jihar Kaduna ya san matsalar da jihar Kaduna take ciki da aka mutane suka zaɓe shi, kullum yana Abuja. So shine abin da kawai suka nuna min cewa shi suke tuhuma na da shi.
Amma Hajiya, za a ce ai tunda dai kin yi tafiyar nan da Uba Sani kuma yar jam'iyyar ce, wa'annan abubuwa ne da ya kamata ki gaya mai ke da shi.
Da yana ji shawara da ba a ji ba ma, mun ta ba shawara cewa ya kawo abubuwan da mutane za su samu sauƙi na rayuwa na jihar Kaduna, an ki.
Ko dai magana bashin da yayi.
To ai magana bashi da shi aka ciyo bashin. In tuhuma ne ma yake magana, shi ma sai ya shigo cikin tuhuma. Bashi shi sa hannu aka ciyo shi, aka ci duk abin da ka gama Nasiru a jihar Kaduna da Uba Sani aka yi shi tun yana political advisor.
Da yake kuma dukkanin jami'an gwamnatin jihar Kano da Manuniya ta tuntuɓa don ba da ba'asin wannan budiri sun ƙeƙasa ƙasar yi wa manuniyar bore. Mun karkare da neman jin ta bakin masani akan al'amuran da kan kai komo, Barista Elsbar Abubakar ɗin da ya daddale dalla dallan dalilan wannan bare-bare.
Tun ma lokacin neman ministarsa tsama ta shiga tsakanin shi da shugabannin jam'iyyar APC, wanda ya sa ya rasa wannan kujera ta minista. Daga baya ya zo yana zawarcin wasu jam'iyyun da ba jam'iyyar APC ba, sai suna ganin kamar wata hanya ce yake son ya bi na siyasar da za a yi a zangon gaba na zaɓen 2027. Wannan ne dalilin da ya sa aka kunno matsala ta jihar Kaduna, sai aka fara daga wannan bashi da aka ciwo. Duk da cewar lokacin da ake kamfen ya tabbatar da cewar waɗannan ayyuka da aka yi daga basussukan da aka ciyo ne. Uba Sani ya tabbatar da abubuwan duka da ke rubuce a cikin wannan kundin. To ko da ba a bashi a rubuce ba, shi masani ne ga waɗannan abubuwan don tare da shi aka yi wannan tafiyan. To amma tun da an kunno wuta daga sama kuma Allah ya sa shi ke mulki a jihar Kaduna, to sai ya bijiro da wannan magana saboda A ƙuntata ma 'yan Rufayi ko zai sa ya dawo daga wannan irin ziyarce-ziyarce da yake na zawarcin wasu jam'iyyu da manyan Najeriya game da abin da suke tunanin cewar yana yi ne don zaɓen gaba. To waɗannan maganganun su suka bijiro da waɗannan matsalolin. Da ba wannan siyasar, da ba za a ma san me ke tsakaninsu ba. Ai shekara ɗaya yayi yana tafiyar da gwamnatin jihar Kaduna, bai taɓa tado da maganar ba.
Game da gurzar bakin dalar da naira ke ta faman yi amma 'yan Najeriya suka gaza gani a ƙasa kuwa, masani akan al'amuran da kan kai komo a duniya Malam Umar Hashim Kwanan Mai Shayi ne ya ce a har yanzu fa akwai wasu sauran gyare-gyare.
Hanyar da ya kamata a bi don a samu sauƙi ga al'umma da ita kanta ƙasa da su kansu shugabanni sun bar hanyar ne, shine dalilin da yasa abubuwan suke ta ƙara rincaɓewa.
Ta hanya ce?
Na farko, a lokacin da dala ta hau, waɗanda muka yi ta maganganu a lura da su, su ne waɗanda suke shugabanni, waɗanda suke kan madafan mulki, su ne waɗanda suke karɓar dala da sunan za su je neman lafiya ko kuma za su je.